Sare-sare da abubuwa da ya kamata kai da yawa a daidai lokacin da Babban Bankin Najeriya take saka takunkumi da kuma sare-sare akan yadda za ka ajiye kuɗinka, yadda za ka cire kuɗinka, yadda za ka kashe kuɗinka a Najeriya. A cikin wannan bidiyo zan yi bayani akan wayansu hanyoyi da za ka yi amfani da su da za su taimaka maka gurin kashe kuɗinka, sayan abu a intanet da kuma savings na kuɗaɗenka da sauran abubuwa dai da ya shafi wannan sare-sare da Babban Bankin Najeriya ta saka. Idan baka danna mana subscribe ba, kai ƙoƙari ka danna. A cikin wannan channel muna ɗora bidiyoyi abun da shafi technology, wayoyi ne, computer technology da sauran abubuwa na technology. Ba da wata muku lokaci ba, za mu je kai sai ka yi mana subscribe, like and share, sai mu shiga cikin bidiyon nan. Da fari, idan ka ɗauki sayan abubuwa online, yana da matuƙar amfani sosai. Waɗansu daga cikin abubuwan da zaka siya online ma kwata-kwata baka iya samun su ne a nan. Wannan yake tare dalilin da zaka je ka neme su a wani platform wanda zaka iya sayan su. A da muna iya saya da naira card naka, ko ma abun nawa kake buƙata zaka iya saya da katin ka na naira, kuma wannan abun inda a platform mai kyau ka saya, za a kawo maka shi har inda kake. So amma a baya bayan nan an zo an sakar da sare-sare da dama. Sari na farko shine da aka mayar da limit na ba ka iya sayan abu ba ya wuce. Farko aka ce $300, ya dawo $100, har ya dawo aka ce $20. $20 za ka iya sayan abubuwa da dama da katin ka na naira akan AliExpress da wayansu sauran platform da za ka iya sayan abubuwa. So amma $20 ba za ka sayi abu da yawa ba, kai ma ka sani wani abu za ka iya sayan ma $20 ta yi kaɗan, ba ta kai kuɗin abu da za ka iya siya ba. Wancan lokacin mutane sun yi ta yanda za su yi su ya zama na wani lokaci ba hanya. Wayansu platform irin su Alibaba za a iya maka split payment, ka biya kaɗan kaɗan. To wani kuma kwata-kwata bare ba. Misali irin shi AliExpress ɗin, kamin ma ka samu kai negotiating da wani a gurin wanda za ku yi payment ɗin, abu ne mai sungulla. So sai ya zama na ba ka iya samu ka biya ba. So akwai platform da dama a wancan lokaci da suke iya supporting, za ka iya amfani da katin su, virtual card nasu, sannan ka yi payment ɗin. Wayansu daga cikin su kuma za ka samu suna aiki ne da rate, su ma rate na local exchange. Sai ya zama na kai za ka je ka saya, sai ka saya abun da bai wuce $10 ba, amma ka saye shi, in kai lissafi sai ka saye shi kusan kuɗin ya yi yawa sosai, kusan ya ninka shi. Inda ya kamata ka yi shine za ka yi amfani da crypto a wayansu platform ɗin da ka san suna iya supporting crypto. Akwai platform da dama za ka iya sayan abubuwa wanda za ka iya sayan su da crypto, sai dai yana da wahala. Yanzu idan ka ɗauki Amazon shi kanshi, akwai abubuwan da za ka iya saya ka biya da Bitcoin Cash. Zai taimaka maka ka biya cikin sauƙi, sannan kuma koma nawa kake son biya za ka iya biya, ka biya shi cikin sauƙi da Bitcoin Cash naka ba tare da ka ɓata lokaci ba. Irin wayannan platforms ɗin ba su da yawa. Su kansu bankunan Najeriya suna recommending ka je gurin su ka buɗe dollar account, ka ringa sa dollar a ciki domin ya taimaka maka kai international transaction naka, kuma abun nawa kake iya saya, za ka ke so ka saya, za ka iya sayan shi ba tare da ɓata lokaci. Ya kamata kai a nan shine idan kai mutum ne kake yawan hada-hadan sayan abubuwa daga ƙasashen waje a ka platform daban-daban, ka iya zuwa ka buɗe dollar account. Sai dai ka sani samo dollar mai saukin in zai iya zamo maka wani abu mai wahala. So amma ma kuma ya za ka yi shi in zai maka amfani, in ka je za su ma kati, za su baka account da komai wanda za ka iya sayan duk abin da kake buƙata online da shi, kuma a kawo maka inda kake so. Haka kazalika idan kuma za ka yi amfani da crypto, kamar yadda na faɗa, akwai platform da suke supporting crypto da yawa wanda za ka iya sayan abubuwa a kansu da crypto ka biya. Wayansu suna supporting irin Bitcoin, Bitcoin Cash, suna supporting har me yake da suna Litecoin da wayansu coins da yawa, USDT da sauran coins, har coins na Binance da sauransu. Duka wayannan suna support. Da muka da limit akan transaction, a normal transaction na app ko transfer da sauransu babu limit. Misali, daga cikin app naka zaka iya tura kuɗi as girman limit na account naka. Account ana raba account tier tier ne, inda zai zama na kowane account da kalan yawan transaction da zai. Idan account naka na da tier babba, zaka iya transaction na iya wannan tier da kake cikin yan wannan ba restriction, zaka tura, za a tura ma kuma zai shiga. So amma kuma idan aka zo gurin withdrawal, mun san an saka regulation akan withdrawal, ba za ka iya cire kuɗaɗe da dama ko da a cikin banki ba, balle a ATM. Na san an zo an kara limit ɗin, an ce kowane rana za ka iya cire 100,000 da kowane kati, amma a zahiri a yanzu haka ni dai abubuwan da na kalla, wayansu bankunan ba ka iya cire abun da ya fi 20,000 ba a rana. So abubuwan da za ka iya, zan ba da shawaran in yi recommending kowa ya aiki da mobile apps ɗin. Sannan akwai abubuwa irin su e-naira idan aka gyara ta da sauransu, wanda zai taimaka wa mutane gurin irin tura kuɗi a karɓa da wuri kuma da sauran abubuwa dai da ake yi wanda normal cash bare ba.
Yawan kuɗaɗe suna yawo a gari da muhimmanci sosai, yana zai iya taimakawa economic na garin ya girma, domin babu cash in circulation zai zama da duk kuɗin da yake shiga yake fita, banki suna da record nashi, babban bankin Najeriya suna da record nashi, wanda zai iya dakatar da criminal activities da sauran abubuwa makamantan haka. So mutane, za ku iya amfani da abubuwa platforms irin yadda na faɗa domin sayayya, sannan kuma za ku iya amfani da mobile apps naku, USSD da sauran platform da aka tanadar muku irin su internet banking da sauransu domin gudanar da transaction nasu na kullum. Amma still ATM zai iya cire kuɗaɗe da dama. Wayansu daga cikin ATM har yanzu idan irin zaka yi aiki da katin ka POS da sauransu, zaka iya cire kuɗi abin da ya fi wannan 100,000 ɗin. Suna shawarar da zan bayar akan wannan matsaloli na sayan abu da kuma limit da bankunan Najeriya suka saka akan yadda shiga da fitan kuɗaɗe za a ci gaba da yin su a Najeriya. Na gode, sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba.